Ke bibiyar yadda al'amura ke gudana a faɗin duniya dai ya kwana da sanin yadda annobar coronavirus ta lalata gami da farrakawa da dakatar da kusan ɗaukacin al'amuran yau da kullum. Ta zama sidar nesanta al'ummatai da dama da harkokinsu ta fuskar mummunan tasirin da take da shi wajen yaɗuwa daga mutum zuwa mutum yayin mu'amalar kusantar juna. Wadda wannan dalilin ya sababa kusan a ɗaukacin ƙasashen duniya hukumomi da gwamnatoci suka soke da hana duk wata nau'in hulɗar da za ta jawo cincirindan haɗuwar mutane ko cakuɗaɗɗeniya a waje guda. Babbar hikimar hakan dai, kamar yadda ƙwararru a fagen kiwon lafiya ke ba da shawara a kai, nesantar juna ita ce hanya ɗaya tilo da za a daƙile yaɗuwa da bazuwar cutar a tsakanin jama'a don kauce mummunar illar da take wa duk wanda ta kama. A cikin muhimman wuraren da cutar COVID-19 ta dawo garkame su har da wuraren ibadar da ma'abota addinai daban-daban ke hallara don gudanar da bautarsu, wanda kuma wannan ya jawo cece-kuce da tada jijiyar wuya a tsakanin mabiya addinan da har musulmai da kirista, wadda ke ta tsalle suna da a tsakanin daidai da rashin daidai ɗin ƙaurace wuraren ibada a dalilin annobar da a can ne za a iya roƙar mahalicci don samun waraka da gare ta. A Najeriya, kamar sauran ƙasashen da cutar corona ta ɓulla, hukumomi sun ɗauki matakan rufe wuraren ibada da suka hada da masallatai da coci-coci, bar batun makarantu da kuma kasuwanni da suke garkama tsawon lokaci, duk ta dalilin gujewar tarayyar da za ta haddasa kamuwa da wannan cuta. Domin cikin hanyoyin da ake yada cutar akwai gaisawar hannu da hannu da musayar abin da ke riƙe a hannu daga wanda ke da cutar zuwa ga wanda ba shi da shi. Sai dai a sakamakon matakan da hukumomin ke fitar da su don dawo da ruhin wasu muhimman al'amuran da suke matsayin ginshiƙan rayuwa, sun fito da wasu hanyoyi a matsayin matakan kariya waɗanda za su ba wa mutane damar ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Daga matakan da ake bi domin ba wa jama'a damar yin mu'amala shine sanya takunkumin fuska da lazimtar ɗaure hannu da sinadarin wanke hannayen, sai kuma hulɗar nesa-nesa da juna, wanda hatta ga musulmi ma ta shafe su a yayin gudanar da ibadar sallah. Sallar da ake da buƙatar jeruwa a sahu na nike da juna daga ɗan yatsar kafa har zuwa kafaɗu su zama haɗe. Amma sai gashi sanadin gudun waba'in coronavirus an buƙaci da muddin in dai sallar za a yi to sai dai a samar da tazara tsakanin kowane mutum da na kusa da shi. Gwari-gwari dai babu zancen haɗe yatsa balle ka faɗa waje guda, sai dai kowa ya yi sallarsa nesa da ɗan uwansa, duk kuma da sunan jam'in sallar. Sai dai bisa ga dukkan alamu dokar ta fi tasiri da tsauri ne kawai akan lamarin da suka shafi addini, musamman ma dai sallah. Domin bisa ga abin da ya bayyana a baya-bayan nan, bayan da hukumomi a Najeriya suka sassauta dokokin da suka shatata kan hulɗa dalilin koronar, sallah ce kawai aka fi tsanantawa masu yin ta kan sai sun ba da tazara yayin aiwatar da ita. Amma cakuduwa a kasuwanni da cikin ababen hawa, duk wannan ba a fasa ko daina ba, kamar da yadda za ku gani a wannan bidiyon da tashar Nagudu TV ta yi muku tsarabarsa daga ɗaya daga cikin kasuwannin Kanan.
Bar magin nan.
Kwatsam a dai cikin irin wannan yanayin ne a yayin gudanar da sallar Idi na bana, sai ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari sun yi nasa sallar Idin a cikin harabar fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja a cikin wancan tsari na rarraba sahu da ba da tazara a tsakanin juna. Duk da iya shi shugaban ƙasar da iyalansa ne kawai a wajen sallar, amma dukkansu sahunsa a rarraba, duk da babu wata barazana game da kamuwa da corona a tattare da su. Amma inda gizo ke sakar da kuma ya ɗaure mutane da dama kai shine yadda bayan idar da sallar a harabar fadar Abujan da suka koma cikin gida kuma sai duka suka yi fatali da wancan ka'ida ta bayar da tazara yayin mu'amala, inda aka hango shugaban ƙasar da kafatanin iyalan nashi suna nanike da juna suna ɗaukar hotunan murnar sallah, kamar yadda muka kunso wasu daga cikin hotunan. Abin dai tambayar anan shine, shin dama ita corona a waje ne kawai take iya kama mutum? Idan ya shiga cikin gida ruwa ta sha, shi yasa a yayin ibadar sallah ta Allah aka warware sahu, amma a lokacin shargalle da dabdalar duniya kuma ake nanukar juna? Idan kuwa duka ba haka bane, to menene dalilin da zai sa a fili yayin sallah ake yin tazara, amma da aka shiga gida aka yi kan tafi da ita? Tsakanin yi wa matakan kare kan abaɗini biyayya da kuma bin su a zahiri, wanne ne ya fi kusa da daidai ɗin zama abin koyi? Waɗannan dai na daga cikin abubuwan da a sau lokuta da dama wasu mutanen ke watsi da kururuwar wannan cuta ta corona da ake ta yi, musamman ta ƙasar Najeriya.
A dalilin irin wannan tufka da warwarar da ake ganin yana faruwa tsakanin hukumomi da kullum ke kuwa gami da cutar da illolinta da kuma matakan kariyar kamuwa da ita.